Because duk wanda yake ta surutu akan tsaro, to yana kawo matsala ne akan tsaro. Da shi yasa tun da na shiga wannan ofis, ina jin yau ne na farko da nake magana akan wannan ministry tawa.
Check and balances, which the legislature will supervise the executive and then judiciary.
Izo ba wai don babu abin da za a ce ba, ba bai kamata in ce ba. Yana da kyau dai mutane su gani a ƙasa. Kamar yadda na faɗa maku, muna ciki a kwamiti na security da kwamiti na finance na wannan house mai girma. Sun mana magana, mun gaya masu, kuma sun karɓe mu da girma da mutuntawa.
Insha Allah idan muka samu wanda muka samu bincika irin matace majalisar dokoki za ta shigo daga ciki.
Mu ma mun mutunta su, mun yi abu yadda ya kamata mu yi, kuma kowa an yi abu cikin ɗan lokaci, because ana maganar security, tsaro.
Shi yasa aka yi creating wani abu wanda
Tsaro abu ne wanda yake bai kamata a yi dogon surutu akan shi ba, because duk wanda yake ta surutu akan tsaro, to yana kawo matsala ne akan tsaro. Da shi yasa tun da na shiga wannan ofis, ina jin yau ne na farko da nake magana akan wannan ministry tawa. Izo ba wai don babu abin da za a ce ba, ba bai kamata in ce ba. Yana da kyau dai mutane su gani a ƙasa, kuma muna fatan cikin yadda Allah, Allah zai mana mafita ta yadda ba ba. Sannan daga wata 2 3 zuwa yanzu, duk ɗan Zamfara, ko da kai kowa a hassada da baƙin ciki, wanda ke koda cikin ruwa mutum ya hau waɗansu ya shiga wani, sai ya ce an tada ƙura, an ta mashi da ƙura. To kowa ya san yanzu dai abubuwa sun fara canzawa, amma ba mu muke faɗi ba, duniya ke faɗi. Akwai ƙauyukan da da ba su, in fact duk sun watse, amma yanzu suna can suna kwana a gidajensu, wanda ke mun san da kuma mun san in Allah da na ɗan ƙanƙanin lokaci, insha Allah wannan abun Allah zai mai da shi tarihi, don duk abin da ke da farko yana da ƙarshe. Allah kuma zai shige mana gaba, kuma muna fata Allah ya muna mafita kamar yadda ce ya shige mana gaba.